To, assalamu alaikum. Sai daga ganin ka ma ba sai an zauna tantancewa masu sauraro ba, an san kana ɗaya daga cikin mashirya wannan taron. So ko za mu iya sanin cikakken suna?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Sunana Ibrahim Mahmud Alhassan, wanda aka fi sani da Sardaunan sha'iran karamar kuma Tarauni. Kuma ni ɗaya ne daga cikin wanda muka fara asasa wannan tafiya har zuwa wannan lokaci.
To, masha Allah. To, wani dalili, ko in ce wani kamar dalili ne yasa kuka yi ko kuka creating din wannan group har ya kai ga irin wannan mataki?
To, a zahirin gaskiya dai dalilin ƙirƙirar wannan majalisi, ko kuma ce wannan da'ira, an yi ta ne domin haɗin kan sha'irai. Kamar yadda wannan da'ira muka gani akwai masu mabambantan ɗariƙu wanda aka haɗa a teburi guda na ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Farko mun fara daga WhatsApp group ne, sai aka tani a fara ta, sai aka fara 2019 a masallacin Sheikh Ahmad Tijjani, wanda cikin hukuncin Allah abu yana tafiya, yau gashi mun kai shekara ta 7 kenan, kuma an samu nasarori masu tarin yawa a cikin wannan tafiya. Na'am.
Kamar nasarori da aka fuskanta da kuma ƙalubale, amma mu fara da nasarori.
To, alhamdulillah, babban nasarar da aka samu a cikin wannan tafiya, da mun fara ta ne gaba ɗaya ba mu fi 50 ba. Amma cikin hukuncin Allah, da inda ake taron ma ɗan ƙarami ne. Sai gashi yau akalla ba a ƙasar ba da wasu jihohin ma zuwa ake haɗuwar kasida a wannan da'irar. Da mazan da matan gaba ɗaya ba su da yawa. Babban nasarar da aka samu, yau gashi za a yi taron Annabi Muhammadu, kaga sallallahu alaihi wasallam, ga an zauna a guri ƙwaya ɗaya, ba bambancin aƙida, ba bambancin ra'ayi, kuma kan sha'irai ya haɗu. Babban nasara yau zaga da kowace jiha ƙoƙari ake a shigo cikin wannan tafiyar. Kamar yadda na faɗa ma, da ban san wani ba, wani bai san ba, mu san wani ba, amma dalilin haɗuwar da muka yi a teburi guda ɗaya na ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yau ga sha'irai da yawa, wasu sun baro garuruwa, sun baro unguwannin su, kowa ya kashe uzurinsa ya taro gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce babban nasarar da wannan da'ira ta yi wajen haɗa kan sha'irai na wannan jiha tamu da ma kewayen jihohin da suke Najeriya. Alhamdulillah.
To, kamar kuma ɓangaren ƙalubale, kasan kowane abu yakan kasance da nasarori da ƙalubale, kamar wasu ƙalubale wannan tafiya ta fuskanta?
Na'am, a zahirin gaskiya babban ƙalubalen da muke fuskanta a tattare da wannan tafiyar bai wuce wajen ƙoƙarin yin wannan taron ba. Domin ana faɗi tashi gurin ganin cewar an nemo abin da za a yi wannan taron. Kuma asali gaskiya babban ƙalubale shine ba ma zuwa gurin wani mutum ya taimaka mana. A cikin da'irar ake haɗuwa a haɗa kuɗin da ake wannan abu da shi. Abu na farko, misali, iya sha'irin da suke ɗora kasida da manyan sha'irin da suke wannan jiha tamu da ƴan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da su ake taruwa a haɗa a ga wannan taro ya je inda yake zuwa. Sannan babban ƙalubale gurin samun gurin taro, da ba don hukunci na Ubangiji ba, shekara 2 da muka samu wannan gurin, a zahirin gaskiya muna fuskantar ƙalubale masu tarin yawa. Za a ga yau an zo ana neman inda za a yi taron an rasa, wanda wata shekara sai ta kai ta kawo mun yi taron ma a filin da ake na filin mushe na wajen Ashabul Kahfi, a nan muka yi taron. To, alhamdulillah, akwai ƙalubale masu tarin yawa wanda muna da bukatu da yawa wanda wannan da'ira take tafiye da su. Kamar misali, yau a ce wannan da'ira tana da ofis nata na kanta mai zaman kanta, kaga wannan babban ƙalubale ne. A ce yau ana neman da'ira, ina za a zo a samu da'ira inda take zaune? Ba mu da wannan muhallin. Sannan muna so mu samu kamar sanuwa a gurin gwamnati, ta zama cewa duk abin da za ta yi namu na ci gaban sha'ira a ce muna ciki. So saboda haka kuma za mu tallafa duk wani sha'iri da ya taso na ƙasa da kuma wanda yake sama, za ga cewa mun ƙara samun haɗin kai da tafiya a cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
So masu kallon mu, wannan ɗaya ne daga cikin ƙungiya, ko kuma in ce shugabanni na ƙungiya, inda ya gabatar da jawabi. Ba abin da za mu ce, akramakallahu, mun gode.
To, muna godiya, Allah ya saka da kai, kuma Allah ya nuna mata shekarar mai zuwa, ko kuma wannan tasha ta ku Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara mata girma, Allah Ubangiji ya haskaka ku, ku je inda ma ba ku je ba. Kuma wannan da'ira ta mu Allah ya ƙara mana haɗin kai, ƙananan da muke ciki da manyan, da Allah ya haɗa kan mu saboda mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yawa, mun gode sosai.